Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana sabon application wanda zai baka daman samun kuɗaɗe for free ba tare da ka saka ko sisin ka ba. So domin ganin hakan zai kasance, kai idan baka yi mana subscribing ba a wannan channel, ka taimaka da mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga 'yan abokai su gani su amfana. Sannan kuma idan baka join na WhatsApp group namu ba, ka shiga link ne, link ɗin group ɗin yana ƙasa, da link ɗin application da link ɗin group namu yana ƙasan description. Idan baka san description, ka taɓa sunan bidiyon nan, za ka ga description ya bayyana. Za ka ga an ce wannan shine link ɗin application, link app, link group link. Sai ka shiga kai join na group namu domin kake samun update a kan online making money. So ni zan danna link ɗina kamar haka, kai ma da an ka danna shi zai kai ka Google Play Store ne ka sauke application. Ga nan Roger. Za ka sauke. Bayan ka sauke, ni already na sauke, kai tsaye zan buɗe shi kamar haka. So da ka buɗe shi kamar haka, zai fito da muka da wannan dashboard kamar yadda zai ce enter referral code. So dole ne ka sa wannan referral code ɗin saboda sai da shi zai yi gaskiya. So yauwa, sai ka zo ka sa wannan referral code ɗin kamar da kuke gani. Ga nan akwai U, akwai A, so akwai Y, akwai W, akwai 5, akwai S, akwai Q. Dole sai ka sa wannan referral code ɗin kamar yadda kuke gani, sai kai sauri ka sa shi. Ok, sai ka sa referral code ɗin, sai ka sa referral code ɗin kamar yadda kuke gani, U B W U B A Y W 5 S Q, sai ka danna submit. So da ka danna submit, zai ce ka create na account a nan ƙasa kamar da gani, sai ka zo ka danna ka ce create account. So da ka danna create account, za ka yi amfani da email ne, ka yi amfani da phone number, za ka yi amfani da email address. So sai ka zo ka, kafin ka yi amfani da email address ɗin, za su buƙaci ka linking na account number wanda za su tura ma kuɗinka idan sun tashi biyan ka. Sai ka zo ka selecting na bank. So za ka yi selecting ɗin kowanne banki, ga nan akwai bankuna da yawa. Misali ami searching ɗin Opay ko kuma dai PalmPay. Ok, za mu ga suna da Opay. Ok, ga nan suna da Opay, za mu zaɓi Opay kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu sa account number na Opay. So da an ka sa, zai ka danna proceed. Da an ka danna akan proceed, zai fito maka da sunan da ke kan wannan account ɗin, sai ka danna proceed. So da an ka danna akan proceed, sai ka zo ka zaɓi email ɗin da za ka yi amfani da shi wajen turo ma verification link a domin ka yi amfani da shi. Sai ka danna, misali ka sa email ɗin naka. So daga hin na sa wannan email ɗin kawai, sai in danna proceed. So da an ka danna akan proceed, za ka jira OTP, za su turo maka verification code a email ɗin da ka sa, sai ka jira su turo maka wannan verification code ɗin a domin ka sa. So bara mu jira su tura mana magani. Ok, kamar yadda gashi sun turo mana verification code namu, akwai 450631, sai mu sa 45 450631, sai ka sauri ka sa kafin wannan mintunan su ƙare, sai ka danna proceed kawai. So da an ka danna proceed, zai buƙaci ka zaɓi pin wanda za ka yi transaction da shi a ciki, login da kuma waye-waye, sai ka zaɓi pin ɗinka. Yauwa, sai ka maimaita pin ɗin da ka sa guda shida. So da an ka maimaita kamar haka, sai ka zo ka inda aka ce accept to privacy policy and time and condition ɗin, sai ka yi tick, sai ka danna proceed. So da an ka gama, zai maka creating na account naka. So sai ka jira ya gama. So zai tambaye ka referral code again, sai ka zo ka sa, gashi nan UBAYW5SQ, sai ka danna submit. So wannan shine dashboard ɗin application ɗin. Sai ka zo ka shiga inda aka ce reward ɗin nan domin kai ma ka samu reward ɗin, sai ka shiga inda aka ce reward. So da ka shiga reward, zai buƙaci ka amince da dokokin, sannan kai join, sai ka danna, sai kai tick ɗin nan, ka danna inda aka ce I have a reward to time and condition ɗin, sai ka danna join. So da ka danna a join kamar wannan shine referral code ɗin ka da za ka ɗauka ka tura ma 'yan uwanka a domin ka samu kuɗaɗe da shi. Kuna gani ga nawa nan, yanzu yanzu nan na fara amfani da shi, kuma ga shi nan ina na yi earning ɗin 500 a ciki. So dan kun tura ma abokanku referral code ɗin nan, idan kun yi referral na mutane, za ku ga so ba yana ɗaukar lokaci referral ɗin. Misali idan ka yi referral na mutane, idan ka ga ba su sama a lokacin ba, so ka jira za su sa maka, za su sama kuɗinka. Sannan kuma sai ka dawo inda aka ce, misali sai ka dawo home ɗin nan kamar yadda gani. Misali za ka danna wajen withdraw ɗin nan. Ok, back an yi minimai, an yi back, ba nan ba. Sai ka zo ka shiga inda aka ce balance ɗin nan, sai ka zo ka seta, misali sai ka zo ka seta transaction minimum withdraw shine 1,000. Sai ka zo ka seta automatic set auto withdraw limit Ɗin nan, sai ka zo ka saita shi, sai ka sa 1K, sai ka zo ka sa ₦1,000. Daga ₦1,000 ne za ka iya kai withdraw. Yawwa, ga na sa ₦1,000, kawai sai ka danna saving. To da an ka danna saving, za ka ga ya yi setting successful. Yanzu idan kuɗin mu ya kai ₦1,000, kai tsaye za mu yi withdraw kai tsaye zuwa asusun mu na banki. So dan uwa, idan ka danna wannan bidiyo, ka danna mana alamar like. Idan kuma ka zo ne a wannan channel, ka taimaka danna mana alamar subscribe. Muna godiya ga kasance da kai da mu. Mu huta lafiya.